A ranar Talatan nan ce aka ware domin bikin ranar ta shafi maganar 'yan masu gudun hijira a faɗin duniya, domin duba irin abubuwan da ake ganin cewa halayen da suke ciki baki ɗaya, domin a kawo tallafi daga wurare daban-daban domin a tallafa musu, tabbatar da cewa fitar da su daga cikin ƙangin da suke ciki. Najeriya ma ba barta a baya ba, domin hukumar da ke kula da masu gudun hijira ta riga ta miƙa ƙoƙon baranta, musamman dai ga mutanen da ake ganin cewa suna da zarafin tallafa da su tallafa ma waɗannan mutanen da ake ƙoƙarin ganin cewa sun koma wajen da suke zaune a halin yanzu. Batun da ya shafi haɗin kan ƙasa tsakanin ɓangaren arewacin Najeriya da kuma kudancin Najeriya shine abin da ake ci gaba ɗaukar hankalin jama'a. An ga mai riƙon mukamin shugabancin ƙasar nan, Farfesa Yemi Osinbajo, ya gana da waɗansu daga cikin sarakunan kudu maso gabashin ƙasar nan. Maganar sarakunan arewa ya riga ɗage wannan lokacin domin a sanya wata rana a tattauna kan batun da suke damun wannan yankunan guda biyu domin ganin cewa an magance su. Batun da ya shafi maganar kasafin kuɗin shekara ta 2018, a yanzu haka an ce an fara aiki gadan-gadan domin ganin cewa an tunkari matsalar da wuri. Maimakon mukamin shugabancin ƙasar na ya ce ba za a yi sake ba wajen ganin cewa kasafin kuɗin shekara ta 2018 ya isa ga majalisar dattawa da kuma majalisar wakilai akan lokaci. Ɗahiru Ahmad ne ke maka sallama a cikin shi na 120 na shekara ta 2017. Kafin jin dukkanin wayannan bayanai, sai Ali Gora ya karanto mana labaran siyasar duniya.
Ministar kuɗi Kemi Adeosun ta ce nan ba da jimawa ba gwamnatin tarayya za ta saki naira biliyan 350 da za a kashe akan manyan ayyuka kamar yadda yake a kasafin shekara ta 2017. Adeosun ta bayyana haka ne a wani zama da suka gudanar domin gabatar da jawabi akan kasafin bana, inda ta ce a halin yanzu gwamnatin tarayya na da isassun kuɗaɗen da za ta fara wasu daga cikin manyan ayyukan da kasafin na bana ya kunsa. Ministan kasafi da tsare-tsare Udoma Udo Udoma ya ce gwamnatin tarayya na yin duka mai yiwuwa wajen samar da sama da naira tiriliyan 7 na kasafin kuɗin. Ya ce sun zaburar da hukumomin tattara kuɗaɗen haraji waɗanda suka hada da hukumar tattara haraji ta tarayya da hukumar yaƙi da hana fasakori ta Najeriya domin su ƙara zaga damtse wajen samar da ƙarin kuɗaɗe. Ƙungiyar Jama'atu Nasril Islam a ƙarƙashin jagorancin mai alfarma Sarkin Musulmi Abubakar Sa'ad ta buƙaci al'ummar musulmi su zurfafa addu'o'i a cikin kwanaki 10 na ƙarshen watan Ramadan. Sakataren ƙungiyar Dr. Khalid Abubakar ya sanar da haka, inda ƙungiyar ta kira ga musulmi su ƙara dagewa wajen yin addu'o'i da ciyar da marasa galihu a sauran kwanakin da suka rage na watan Ramadan. An kuma yi kira ga musulmi su yawaita karatun Alkur'ani da sauran ayyukan ibada domin neman dacewa da rahamar Allah. Mataimakin shugaban majalisar dattawa Ike Ekweremadu ya ce idan har ana buƙatar samun nasarar gudanar da mulki a Najeriya yadda ya kamata, ya zama wajibi a rage wasu bangarori na gwamnati saboda girma da yawan da suke da shi. Sanatan ya bayyana haka ne a wata zantawa da ya da manema labarai a Abuja. Da yake tsokaci akan harkar tsaro a Najeriya, ya ce zai yi kyau a ƙyale kowace jiha ta kafa 'yan sandanta, domin a cewarsa matsalar tsaro a kowace jiha ta sha bambam da na wata. Ya ce yin hakan zai sa a iya shawo kan matsalar rashin tsaro da ake fama da ita a faɗin Najeriya. A ƙarshe ya ce dole a ɗauki ƙwararan matakai domin samar wa 'yan Najeriya tsaron da suke buƙata. Biyo bayan sauya akalar dabinon da ƙasar Saudiya ta turo Najeriya don a raba wa 'yan gudun hijira a jihohin arewa maso gabashin Najeriya, wasu ƙungiyoyi na kira da a binciki waɗanda ke da hannu a badakalar ɓacewar dabinon. A kwanan baya ne ofishin jakadancin Saudiya a Najeriya ya bayyana cewa Saudiya ta aiko wa 'yan gudun hijira tulun dabino domin buɗe baki. Idan za a iya tunawa, ministar harkokin ƙetare Hajiya Khadija Bukar Abba Ibrahim da farko ta yi alkawarin cewa za a raba kayan ne musamman ga 'yan gudun hijira da ke arewa maso gabashin Najeriya. Yanzu haka dai sulalewar dabinon zuwa kasuwanni ya janyo cece kuce, inda 'yan fafutuka da ƙungiyoyin yaƙi da cin hanci da rashawa ke kira a bincike waɗanda ke da hannu a wannan badakala. Kamfanin matatar man fetur a Najeriya NNPC ya ce an samu raguwar fasa bututun mai sama da kashi 12 cikin 100 biyo bayan matakan da gwamnatin tarayya ta ɗauka na sanya masu ruwa da tsaki akan hanyoyin da za a bi domin shawo kan matsalar. Bayanin hakan yana kunshe ne a cikin rahoton wata-wata na aikace-aikacen kamfanin da aka fitar na watan Afrilu na shekara ta 2017 a Abuja. Ya ce fasa bututun mai na ƙarƙashin ƙasa ya ragu daga kashi 94 zuwa 82 a watan Maris. An kuma ƙara samun raguwarsa a cikin watan Afrilu. A ɓangaren aikace-aikacen kamfanin kuwa, ya ce an samar da litocin man fetur kimanin biliyan 1.200 a cikin kwanaki 34.
Sanar da sauka ɗan mutanen Gora. Mai saurari, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da kai. Batun da ya shafi maganar haɗin kan ƙasar nan shine abin da ke ci gaba ɗaukar hankalin jama'a a halin yanzu. An ji ƙungiyoyi daban-daban, musamman dai daga arewacin Najeriya da kuma ɓangaren kudu maso gabashin ƙasar nan, inda suke kiraye kiraye tabbatar da cewa an samu zaman lafiya. Duk da yake akwai wa'adin da wasu ƙungiyoyi a arewacin Najeriya suka baiwa ƙabilar Ibo da ke arewacin Najeriya cewa su tara ina su ina su bar arewa kafin 1 ga watan Oktoba shekara ta 2017 da muke ciki. To an ji ana samun taruka daban-daban, musamman dai fadar shugaban ƙasa ta kirawo taron wanda ake ganin jigajigai ne a arewacin Najeriya da kuma wanda ake gani masu faɗa a jini daga kudu maso gabashin ƙasar nan.
Kana kuma ta kira waɗanda ake ganin cewa mai riƙon mukamin shugabancin ƙasar nan, Farfesa Yemi Osinbajo, ya riga ya kira tarurruka da ake ganin cewa za su iya magance irin wayannan matsalolin. Duk da yake waɗansu da ke arewacin Najeriya da kuma kudu suna kallon cewa wannan taro babu wani abin da zai haifar, domin ba zai haifi ɗa mai ido ba, ganin cewa an zo ne an sha shayi an watse. Waɗansu kuma na kallon cewa wannan tun jigajigai da ke arewa da kuma kudancin ƙasar nan za su iya amfanar da wani abu. Haka ne a ranar Litinin da ta gabata, mai bai shugaban ƙasa shawara kan harkokin matasa, Malam Nasir Adhama, ya shirya wani taron matasa da ke arewa da kuma kudancin ƙasar nan domin tattaunawa, kana a sha ruwa, a lalubo hanyoyin da ake ganin za su iya magance irin matsalolin da ake ganin ka iya faruwa a nan gaba. Duk da yake akwai batutuwan da ake ganin cewa ba za a iya tattauna su a wannan wuri ba. Shin me wannan taro ya haifar? Wakilinmu da ke can fadar shugaban ƙasa, Hassan Umar Faruk, ya zanta da shi.
'Yan uwanmu matasa waɗanda ake tunanin ana gurɓatar da tunaninsu akan waɗansu bambance-bambance na ƙabilanci ko na wani abu na son zuciya, cewa tsintsiya muke maɗaurin mu ɗaya. Ba mu da wata ƙasa da ta wuce Najeriya. Duk wata ƙasa da za mu ƙirƙira muna buƙata ko muna so, ba ta kai ƙasar mu Najeriya ba. Kuma duk abin da za ka yi, idan babu zaman lafiya, ba za ka samu biyan buƙatar kanka ba. To alhamdulillahi, mun ga matasa kamar yadda suka tashi suka yabi jagorancin shugaba Muhammadu Buhari wajen tabbatar da zaman lafiya. Kowa ya ƙalubalanci kowane irin mataki ko kowane irin ɓangare don kiran cewa wai a Najeriya ta shiga wani hali na daban. An bayyana cewa Najeriya dai ta zauna a matsayinta na ɗaya, na ƙasa ɗaya. Kuma matasan Najeriya duk na ƙabilu gaba ɗayansu da suka haɗu a nan wajen sun tabbatar da goyon bayansu akan cewa ba za a yi amfani da su ba. Kuma sun kira shauran duka matasa na ɓangarurruka na cewa su ajiye waɗansu bambance-bambancen son zuciyarsu domin a tabbatar da ƙasar Najeriya a matsayinta na ƙasa ɗaya.
Wasu za su ce kamar matsalar nan fa ta fi ƙarfin a zauna a ci abinci a watse a yi maganganu. Kaji a cikin maganganu wasu na magana akwai ma buƙatar fa a sake fasalin yadda al'amura ke tafiya a tarayyar Najeriya nan. Akwai magana ta rashin ayyukan yi, wasu na kallon ma inda da ayyukan yi ma da ba a tunanin amfani da matasa ba. Ta ina za ku fuskanci waɗannan ƙalubale?
To ai daman kaga kamar yadda yanzu ai aka bayani, ai makasudin shi daman wannan taron kenan. Idan an yi buɗe baki kuma an ba da damar a tattauna, an ba da damar kowa ya zo ya faɗi abin da yake ganin zai kawo gudunmawarsa don ƙasar ta zauna lafiya. Ba zama aka yi ba ne na kawai a sha shayi ko a ci dabino a kama, a'a, dama aka bayar kamar yadda ka ga magabata da kuma shauran shugabanni na matasa, kowa ya ba da nasa gudunmawar kuma kowa yana kan ba da tasa gudunmawar na abin da ake ganin a zauna da ƙasar guda ɗaya.
Ku ne matasa, ku wannan abun ya fi shafa kai tsaye, ku ne kuke wannan barazana wa junanku. Kana ji bayan wannan taro za a iya cewa eh lallai abun da ake tunanin zai faru ya ƙare, ba zai faru ba?
In Allah ya so da yadda muke ganin abu a ƙasa yanzu, domin ai kaga waɗanda duk suke guraren nan ai shugabanni ne na ƙabilun matasa gaba ɗaya na Najeriya, ba ɓangare ɗaya aka ɗauka ba. Kuma kowa furucinsa shine zaman lafiyar nan, kowa furucinsa shine ba shi da wata ƙasa da yake takama da ya wuce Najeriya. Ba wanda zai ɗauki hanya yanzu ya ce zai fita ƙasar ya je tashar jirgi ya ce zai hau jirgi ya nuna wani fasfo ɗin ba na Najeriya ba. To in har ka yarda da wannan, ka gamsu da wannan, baka da wata manufar kawo wani ƙirƙirar wata fitina idan ba ka kare mutuncin ƙasar ka ba.
Malam Nasiru, ku ne wato kuka shirya wannan taro. Wani zai ce me yasa sai yanzu ne kuka shirya wannan taro bayan waɗannan kalamai da irin waɗannan ababe ba yanzu ba ne aka fara yi su, sai da waɗannan kalamai suka fito daga wani ɓangare na ƙasar nan sannan ne kuka yi farga?
A'a, mun yi, a'a, wannan ba shi ba ne taro na farko. Mun yi tarurruka daban-daban. Shine kamar yadda na ba da ansa na farko, na ce wannan na yau akan gaba aka yi zo duba da yanayin da muka tsinci kanmu shine yasa, amma ba wai wannan shine na farko ba. Kuma akwai tsare-tsare da muka zo shi da shirye-shirye na yin tarurruka wanda ake cewa youth conference, kamar yadda aka ji an yi bayani. Za mu tara buɗaɗɗen taro inda kaga yanzu ai duka shugabanni ne muka kira gaba ɗaya. To za a ba da dama matasan su zo da kansu kansu na kowane ɓangare, sannan a samu mutanen da su gabatar da kasida, a duba menene matsalolin kamar yanzu yadda aka fara bayyanawa, kuma a duba hanyar da ake ganin za a tabbatar da cewa an samu matsala a kansu.
Mai baiwa shugaban ƙasa shawara kenan kan harkokin matasa, Malam Nasiru Adhama, ya shirya wani taro na musamman domin haɗin kan arewacin Najeriya da kuma kudu, musamman tsakanin matasan Najeriya.
Shi kuwa shugaban masu rinjaye na majalisar dattawa Ahmad Lawan ya halarci wancan taron da aka yi na haɗin kan ƙasa, ga kuma irin bayanan da yi. Ya ce lallai ne sai arewacin Najeriya da kudu sun zauna lafiya sannan a samu tattalin arzikin da ake ganin cewa da kuma yalwa da zamantakewa mai kyau a Najeriya.
To, wannan yunkuri da matasa suka yi ya yi daidai kuma ya yi kyau, kuma irin wannan haɗin kai ake nema. Ƙasa, musamman halin da Najeriya take ciki na rudani da cece kuce daga ɓangarorin Najeriya, yana buƙatar a ce an samu fahimta, kuma matasa suna da rawar gani a cikin wannan al'amari. Saboda haka shi wanda ya shirya wannan, shi mai aiki da shugaban ƙasa Nasiru Adhama, ya yi daidai. Kuma su matasa da aka gayyace su a cikin ƙaramin lokaci suka zo da irin jawabai da kalamai da suka yi na ƙarfafawa juna gwiwa akan cewa ƙasar nan za ta kasance ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya, ba maganar raba ta da Bahaushe da Bayarabe da Inyamuri da Ijo da Kanuri da kowa da kowa da ke cikin wannan yanki da ake kira Najeriya yana da dama a zamansa na ɗan ƙasa ya nemi wato albarka da ƙasa ke ciki. A nan mu shugabanni, mu ma ya kamata a ce mun matsa kaimi mu tabbatar cewa mun kawo ƙudurori da kuma wato ayyuka na raya ƙasa, musamman wanda zai haɓaka irin ƙarfi da ƙoƙari da su matasa suke da shi, a ba su ilimi yadda ya kamata. Gwamnati ba za ta iya ɗaukan kowane matashi da ya karatu misali, amma gwamnati za ta iya kawo wasu hanyoyi da matasa su iya samun ayyukan yi su taimaki kansu da kansu. To, ina ga wannan irin taro ya kamata a ce an faɗaɗa shi kuma a ɗauki wani lokaci na musamman wadda ba wai a wannan irin wuri za a yi shi ba, saboda wannan wuri an gayyaci mutane ne, matasa ne kaɗan. Za a iya misalin tara matasa bisa tsari da ƙa'ida masu ɗimbin yawa a wuri, ko da a nan Abuja ne misali a Eagle Square, su yi magana wa junansu. Kanan kuma in suna sha'awan dattawa ko kuma wasu wanda ke ba kamar su ba su zo su musu wasu bayanai saboda su amfana da irin sanin makaman aiki da kuma rayuwa da suke da shi, za a iya yi. Kanan su miƙa wa gwamnati irin buƙatunsu, irin abubuwan da suke in an yi zai taimaka musu a rayuwarsu. Mu 'yan majalisa da muka zo nan, musamman 'yan majalisar dattawa, har kullum muna shirye mu goya wa duk wani ƙuduri da zai haɓaka rayuwar matasa a ƙasar nan, mu sa shi a cikin majalisa mu aiwatar da shi saboda ya taimaka gwamnati. Kuma gwamnatin nan ta President Muhammadu Buhari gwamnati ce wanda matasa sun yi rawar gani, kuma ana ƙoƙarin har kullum a ba su damammaki. Yau in an lura akwai wurare da dama wanda ke matasa ne a ciki, to amma ba a nan gizo ke saƙa ba. Ya kamata a ce akwai programs na musamman da su matasan da kansu ya kamata su kawo gwamnati, su ce banda abin da ake mana, mu muna ga in an yi abubuwa kaza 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 za su taimaka mana mu samu ƙafafuwanmu, mu samu zama da ƙafafuwanmu ko tsayuwa da ƙafafuwanmu. Hakanan kuma a jihohi ma a yi makamantan irin wannan. Kuma na tabbata wannan gwamnati tamu, gwamnatin canji, za ta kullun sha'awan ta aiki da matasa don ta kyautata musu, ta daɗaɗa musu. Kuma ina musu fatan alheri, ina kuma ɗaukan wannan dama muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara wa shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Buhari lafiya, ya maido mana shi gida lafiya, ya ci gaba da ayyuka na raya ƙasa, na haɗa kan ƙasan nan, na a zauna lafiya.
Shugaban masu rinjaye kenan na majalisar dattawa Ahmad Lawan ke ƙarin haske kan batun da ya shafi muhimmancin haɗin kan Najeriya. Shi kuwa shugaban ƙungiyar nan ta tuntuɓa ta arewacin Najeriya amma ɓangaren matasa, Comrade Isaac Balami, ya ce wannan taro da aka yi na haɗin kan ƙasar Najeriya taro ne mai kyawu, kuma shine abin da ake ta fata a kowane lokaci. Ya ce dole ne 'yan arewa su tabbatar da cewa sun zauna lafiya, haka ma kudancin Najeriya. Ya ce ɓangarorin da suka ɗauki matakai daban-daban ɓangaren kudu da arewa akwai buƙatar a ja musu kunne, domin ba hakan ake yi ba irin wannan ƙasa Najeriya.
Arewa Youth Consultative Forum su ne suka tada rikici da kuma wasu kungiyoyi guda 16.
Kungiya wanda ni nake jagoranta, wato Arewa Consultative Forum Youth Congress, mu muna aiki ne da manya, wato su Alhaji Ibrahim Coomassie, Sardaunan Katsina. Mu ne youth arm ɗin ACF. So ba mu ne muka yi wannan maganan ba, amma mu ne muka fito daga baya muka so a yi sulhu, kuma na ce ya kamata kuma a haɗa kai. Magana ɗaya ne. Eh to, mun san dai abinda matasa na arewa suka faɗa bai kamata ba, kuma sun sallaka doka, amma ai 'yan kudu su ma sun sallaka doka, saboda ana zaman lafiya a cikin ƙasa, komai da komai na nan lafiya lau, suka kawo magana cewa su za su tafi. To ina ji bisa ga binciken da muka yi, wannan shine abin da ya sa matasa a cikin arewa suka ce to in dai kuna ce za ku tafi, to ku tafi mana mu gani. To amma kaga dai wannan lokaci ne kuma wanda ya kamata manya su zo su sa baki, saboda bai kamata a bar wannan maganan ta yi nisa har a samu matsaloli ba. Ni dai ban goyi bayan Inyamurai ba, kuma ban goyi bayan matasan arewa ba. Ya kamata a yi gaskiya, ya kamata a zo a haɗa kai a yi aiki tare.
To amma kana magana gaskiya, kana magana haɗa kai aiki tare, ta ina za a fara bayan wannan bambance-bambance da ke tsakani?
Eh to, ai ka san magana farawa, wato manyanmu na wannan kasan sun riga sun nuna mana cewa wato su gaskiya ba su da wannan kwarjini da kuma wannan niyya saboda a haɗa kai. Magana ɗaya ne. Kaga yanzu wato a manya sun nuna mana cewa yanzu da aka yi a zamanin OPC, ya kamata manyan Yorubawa su zo su haɗa kai su yi ma yara faɗa, ba a yi ba. Aka zo kuma aka yi maganar Niger Delta, su kuma manyan an kasa yi ma yaran magana. Aka zo kuma aka yi maganar Boko Haram. Tun aka fara wani abin kamar da wasa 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 wasa, tun lokacin da manya ya kamata su zo su haɗa kai su kira yara su yi musu faɗa, ba a yi ba sai da abubuwa ta ɓace. Aka zo kuma aka yi maganan IPOB. IPOB aka fara IPOB kamar da wasa wasa, kamar da wasa wasa, yanzu har sun fara damun mutane a cikin gari. Kaga wannan ta nuna cewa gaskiya manyan wannan kasan, wato a da irin su Sardauna, irin su Tafawa Balewa, irin su Nnamdi Azikiwe, irin su Abiola ma nan jiya jiya, su ko da shike a da za ka ga mutum shi dattijo ne a ƙasar Inyamurai, amma in yayi magana za a ji a cikin arewa. A da idan Tafawa Balewa ko kuwa Sardauna yayi magana, Yorubawa na ji, Inyamurai su mana ji. Amma yanzu ba mu da dattawa kuma kamar da. Misali shine dattawanmu sun saya yanzu manyan arewa, manyan arewancinsu ya kare a cikin arewa ne. Manyan Yorubawa ba za su yi magana. Yanzu Tinubu ko kuwa Fashola bai iya kira wasu yara cikin arewa ya ce zai yi musu magana ba. Yanzu shi yan Ohanaeze ko kuwa yan Ndigbo in ba su isa su kira yan arewa su yi musu magana ba. Yanzu manya-manyan so matsalan shi ne, wato mun zo mun kai ga lokaci ne wanda akwai bambanci north, south, east, west, gabas, arewa, yamma, kudu. So kowa da kowa, in ni dattijo ne, ni dattijo ne a cikin arewa, ko kuwa ni dattijo ne a cikin kudu, kaga bai kamata ba. Wato wannan mata riga ta nuna cewa ba tare muke ba. Magana shine, wato yara matasa kamar ni ya kamata mu gane fa a cewa fa manyanmu da muke duban su ba su da solution, ba su da ansa da za su bayar ga wannan matsalolin da akwai.
Shugaban ƙungiyar tuntuɓa ta arewacin Najeriya ɓangaren matasa kenan, Comrade Isaac Balami, ke ƙarin haske kan batun da shafi muhimmancin zaman lafiya da kuma Najeriya. Shi kuwa matashin nan da ke fafutukar ganin an kare haƙƙin matasa a Najeriya, Comrade Jalal Falal, ya faɗi muhimmancin wannan rana ce wacce ake kiranta duk duniya ranar 'yan gudun hijira, domin a tabbatar da cewa an tallafa musu. Ya ƙarin haske kan batun da ya shafi maganar abubuwan da ke faruwa a musamman a arewa maso gabashin ƙasar nan na 'yan gudun hijira da ake ganin suna da sansanoni da dama, wanda ya ce akwai buƙatar a tallafa.
Wanda ka gan shi yana gudun hijira ko kuma yana zaune a wani sansani na 'yan gudun hijira, ba wai son ran shi ba ne ko kuma abin da ya tsara ya faru da shi. Wanda ka gan shi a sansanin 'yan gudun hijira ko kuma yana zama na gudun hijira, ya Allah ibtila'i ne ya faɗa musu, ko kuma wani abu na hatsari, ko kuma wani abu dai wanda ba haka rai ya so ba. To duk mutanen da ka gansu a cikin wannan yanayi, mutane ne waɗanda ya kamata a tausaya musu, mutane ne waɗanda suke buƙatan agaji, mutane ne waɗanda suke buƙatan jin kai daga 'yan uwansu mutane kenan.
Karkashin jagorancin kadashin shugaban kasa Professor Yemi Osinbajo ya je Maiduguri, an kaddamar da ba ma 'yan gudun hijira da suke Najeriya gabaki ɗaya abinci mai yawa. Amma har zuwa yanzu an ji wasu daga cikin 'yan gudun hijirar nan sun fito suna korafi akan cewa.
Rijiya fa ta bada ruwa, guga kuma ta hana. Ya kake kallon wannan al'amari?
Halin da 'yan gudun hijira suke ciki a Najeriya, ba wai ziyartar mukaddashin shugaban kasa zuwa Maiduguri da kaddamar da ba da abinci abin da ya kamata a lura da shi ba kenan. Kamar yadda muka sani, ƙasan nan ta fada cikin wani hali inda aka samu yawaitan 'yan gudun hijira tun daga shekara ta 2009 kenan har zuwa halin da muke ciki a yanzu. To amma idan ka tsaya ka lura, zaka ga cewa irin tagomashi da tallafi da agaji da ya kamata mutanen nan su rinka samu ba sa samu. Akwai yunkuri da gwamnatoci daban-daban suke yi, ya Allah gwamnatocin jihohi ko kuma gwamnatin tarayya da kuma wasu hukumomi masu zaman kansu, ya Allah na gida ko kuma na ƙasashen ƙetare, waɗanda suke ba da agaji da tallafi ga irin waɗannan mutane. To amma idan ka tsaya ka lura, zaka ga cewa ba wai kawai ƙoƙarin da shi muƙaddashin mataimakin shugaban ƙasa ya yi na ba da tallafin wannan abinci tantan da aka ce an kai Maiduguri ba, a'a, zaka ga cewa yawanci tallafin da ake kawowa baya zuwa hannun waɗannan masu buƙatan tallafin. To shi yasa abu ne da ya kamata mutane su yi nazari su ga cewa halin da aka tsinci kai a ciki, in ma akwai wani al'amari da yake faruwa, yanda ƙasan nan ta yi ƙaurin suna a wurin maganan badakala na cin hanci da rashawa, to bai kamata mutanen nan da suke gudun hijira ko kuma suke zaune a sansani na 'yan gudun hijira su rinka fuskantar illoli na cin hanci da rashawa ba.
Hukumar ƙasar Saudiya ta ba wa 'yan gudun hijira dabino domin a zo a raba musu a cikin wannan wata mai alfarma da muke ciki. Kuma dabinon nan an ce ba na saida ba. Kwatsam sai ga dabinon nan a kasuwa ana saidawa, dabinon nan ma bai isa ga 'yan gudun hijiran nan ba. Ya kake ganin wannan al'amari?
To tsakani da Allah, wannan ba shine farau ba, don na tabbatar da cewa a shekara ta 2016 akwai badakala wanda ta faru inda aka ɗebi tantan na abinci da niyan kaiwa waɗannan sansanoni na 'yan gudun hijira a arewa maso gabashin ƙasar nan. Waɗannan tireloli tantan da aka ɗiba aka kai, salwanta suka yi, ba a kai musu wannan abincin ba. Gwamnati ta kafa kwamitin bincike domin a gano inda waɗannan abinci suka shige. Har yanzu 'yan ƙasa ba su san labarin halin da ake ciki ba. To don gwamnatin ƙasar Saudiya ta aiko da dabino, ni ban yi mamakin salwantan dabinan nan domin an gan shi a kasuwannin Najeriya ba.
Dakataccen sakataren gwamnatin tarayya Babachir David Lawal shi ma an zarge shi da makudan kuɗaɗe da ya ce wai ya kashe gurin yaya ciyayin da ke sansanin 'yan gudun hijira. Irin waɗannan abubuwan, waya kuke kallon Najeriya ne?
Wato abubuwa ne na takaici ƙwarai da gaske, domin tsakani da Allah, kamar yadda na faɗi, idan akwai mutanen da suke buƙatan tallafi waɗanda ya kamata a tausaya musu, mutanen da suka samu matsala suka koma zama a sansani na gudun hijira su ya kamata a fara tausaya ma. To amma idan har ka ga irin waɗannan mutane ba su samun tausayi daga 'yan uwansu waɗanda suke zaune lafiya, musamman waɗanda suke kan madafin iko, to abin ya kai intaha, sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin irin waɗannan abubuwa ba ƙaramin barazana ba ce ga ɗorewan ƙasa, domin in dai har mutum ba shi da zuciya wanda zai tausaya ma wanda ya faɗa cikin irin wannan hali, to ban koga irin wanda za a tausaya ma a tafiyan ƙasa ba.
Comrade Sa Jalal Falal kenan, mai tabbatar da cewa an kare haƙƙin matasa a Najeriya, ke ƙarin haske kan ranar ta jibanci 'yan gudun hijira a duniya baki ɗaya. Sai wasiƙar Malam Tinau. Ashir Sani Bazanga, gare ka. Wasiƙar Malam Tinau kenan aka gama saurara daga bakin Ashiru Sani Bazanga. Da haka kuma zan ja labulan wannan shiri a yau. A madadin waɗanda suka taimaka wannan shiri na Turbar Demokuraɗiyya ya zo ƙarshe, ni Ɗahiru Ahmad da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa sai Allah kai mu.